Assalamu alaikum jama'a, barkanku da yau, barkanku da kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Kallabi. Kallabi dai shiri ne da muke kawo muku, wato muke kawo muku shirye-shirye akan mata da suka yi fice, wato ɗan kwali a cikin huluna. A yau ma ina tare da babban bakuwata wanda ita ma ta gina wato kasuwancinta tun daga inda baka tsammani har inda take a yau. Kuma a yau dai za mu bata dama saboda na san mata da yawa suna son a ce yau su ma sun mallaki wani kasuwanci nasu, saboda dogaro ga kai yana da mahimmanci. Kuma duk sanda ka dogara ga kanka, kai ma za ka ba da gudunmawa ga al'umma. Kuma duk mutumin da al'umma ke amfana a cikin shi, to ba ƙaramin gudunmawa ya ba da ga rayuwar ƙasar shi ma baki ɗaya. So a yau dai zan ba baƙuwata dama ta gaya mana sunanta.
Sunana Magdalene Yongo from Adamawa State, ni daga Adamawa nake. And yeah, uwa, mata,
kuma 'yar kasuwa.
'Yar kasuwa.
To madalla.
Yes.
Yawa.
So yeah, and the brand name is Magali. And this is the face behind Magali.
Magali, masha Allah.
This is the face behind Magali, even though Magali is from Magdalene and Ali. Sunan 'yata Ali. Allison, but we call her Ali. So yeah.
Ita kaɗai ce 'yarki mace?
Ita kaɗai ce mace cikin maza biyu.
Allah. To sai aka haɗa sunan
Sai aka haɗa mommy. So, no, I'm just like trying to build her as a girl child so that ita ma za ta tashi da wannan na nema ita ma cewa ba karatu kawai ba, ita ma za ta iya kasuwanci.
zeal din na Na'am, kamar yadda ya kamata.
Yes.
To a taƙaice muna son ki ba mu labarin wannan Magali, ya aka fara?
Yeah, Magali, Magali, Magali. I think kamun brand ɗin ya fara, I've been into fashion for a long time, like as a child even. Ina son kaya mai kyau, ina son kwalliya.
Fashion tun daga
Tun daga ina yarinya. Yes, so but ba ban dai ɗinki ba. So na fara da boutique, daga boutique na zo na bari, na tafi karatu, na tafi kasan waje karatu, na dawo, na zo ba aiki as usual kasan. So I just feel mene abin nan da dama nake so sosai. So sai na yi tunanin, ya na ɗan wasu ayyuka daban-daban, but then still that fashion in me yana nan.
Kika yi tunanin
Za ki ga kullum kawaye su kira, "A don Allah za ki raka ni wurin tela." A mun je wurin tela, ni ne mai faɗa, ni ne zan ce, "A baka yi nan haka ba, ba haka muka ce kai ba, haka muka ce muka yi." So kawaye na sai ki ga yawanci sai su turo zanuwan su ni in kai tela. Haka kuma yan uwana a gida, sisters ina ce in kai musu a wancan kaya ko kuma ga yadi me nake gani za a ɗinka.
Za a ciro da shi.
Dan sun san yadda nake son kaya da kuma in na ce, "Oh, ayi haka," at the end of the day sai ki ga ya fito ya yi kyau. So yeah, ina ta yin haka dai, ina wasa da shi, sai na zo na ci, kai, bari in je dai in yi shi da gaskiya. So in 2018 I was doing a contract with Berger, sai contract ɗin ya ƙare in 2017. 2017 sai na ce, kai, bari dai in yi wannan passion na din because it's still there at all time, it's still there. Ko me nake sai ki ga ya dawo.
Ya zo.
Sai na ce, kai, bari in je. Sai na tafi Huda Fashion School. Of all places, har na dan fara gwada, na je Garki koya ɗinki dai, wata ɗaya tela bai bani da taɓa keke ba.
Ana ta sa ki yanka.
Eh, sai ce sai dai aike ni yi haka wai in ta kallo. Sai na ga kawai this is not the place. And with my exposure, I feel duk abin da zan fara ya kamata in yi shi da wani standard. So I feel the need to go to, and I scout a cikin Abuja, na ce wani fashion school ne da ina gani like in na je zan samu wannan knowledge din, ba kawai ka je kana kallon Tela na yanka, kin gane? So I needed to go to a standard fashion school, and then I found Hudaya. So, like, mutane, kin san kawaye, we got talking and a friend said, "Oh, you've not heard about Hudaya?" Na ce, na taɓa ganin Instagram, but I've never paid attention to. Okay, she's good, she's that, okay. So I now went through her profile, sai na ga, na ce, "Ah, this is the right place for me." Then it's not just to go and cut and sew. There's a business aspect of it. They teach you the business aspect of it. They teach you how to sketch and then
Duk wani abu da kai tunani sai ka ga they make it.
Yes. So it's in different categories. It's not like going to a tailor to just stand and be looking and to cut. So yeah, Hudaya made it really a full package for me that I feel ko is a standard, even if it's abroad or back home, the standard is there. So I went there and then I think I studied for 3 months.
Wata 3.
Wata 3 a Hudaya Fashion School, wata 3. So it's different categories. Tana da intermediate, da tana da beginners. So in kika yi wata 3 beginners, in kika so za ki yi intermediary, like that, wata 3 kuma haka. In kuma kina so, kin san beginners din is komai za ki koya. So in kin zo intermediate din, za ki fara ganin, okay, ina son in brand Eh, wani fanni nake so a brand ina?
ina ko fanni.
Na fi so in yi English outfit ko kuma zan yi northern traditional outfit.
Gargajiya,
So yeah, like that. So but then in kina da passion din already, kina da shi, it's just for you to go, because at the end of the day you are the one to be creative.
make it
You have to be creative and be innovative, so that in kin samu that basic knowledge is all you need. Then you can choose to. But in kana so kai su bridals, then that's when you have to now continue.
Go further.
So amma ni daga 3 months din kawai, dama da ɗan knowledge na.
Kuma abin da kike so
Eh, abin da nake so ne, eh, so just ne.
make it come true shi
Da na dawo gida kawai ina jin ɗinka kowa kaya. So it was just in me and it was easy. So na fara a gida, a balcony ɗina a gida.
Da kanki sai ki ma mutane ɗinkuna.
Ina yi, ina pattern already. Kin san in ka fita daga school is fresh, kana so ka yi, sai wasa wasa sai kaya suka so suka fara taruwa. Ba zan ga yara, ga mai gida, ga ɗinkuna. So I have to look for a tailor. Sai na samo tailor ɗaya, sai in zana mishi abin da nake so, sai ya yanka, ya ɗinka. Haka dai kaɗan kaɗan aka zo aka kara tailors, muka zama biyu, muka samu tailors, two tailors. Daga two tailors har yanzu I think we have like five. So yeah, with time gida sai kaɗan.
Na'am, sai kuma dole a nemi kuma a fita waje.
A fita waje. And fita wajen ba sauƙi.
Ba sauƙi.
Ba sauƙi. And yeah, but we started small and I saw the growth a hankali.
Ana ta girma.
Ana ta girma a hankali, eh. Ba wai akwai wani miliyoyin ajiye an ce ɗauka ki je ki. Kaɗan kaɗan da muka fara haka, muka fara da mashin ɗaya, da telan ya zo sai ya zama uncomfortable, aka ƙara mashin biyu, haka muka ƙara mashin uku, still da ɗan kuɗaɗen da muke samuwa.
Ana juyawa.
Eh, ana ta juya haka. So yeah.
To a wannan lokacin da kika fara aikin kuma, lokacin kina da yara? Kin
Eh, 2018 ina da yara biyu. So na ukun ya zo.
Eh, amma
Already ina ciki. To za ki ga mai gidana was not comfortable with it, like I'm overworking myself, but then you know something you love to do.
Ba zai
So, ba, eh, za ki ga ina hawan plaza a Garki Market ina sourcing Accessory ko a jiki, ciki haka a gaba in hau da ƙyar in huta, sai ga mutane ana gaishe ni, ni ban ji na gaji ba.
Ko a jikinki. Eh, sosai.
Yes, because it's something I love. Kuma in na tura a yi mun, sai ga ba a satisfying na. So ni da kaina sai in je in sourcing kayana in dawo. But yeah, a hakan har na aihu, teloli na aiki.
Still, tunda a gida ne, so it was more comfortable, ba sai na je wani wuri ba. I think the only days da na zama absent shi ne days da na je asibiti aihuwa. Eh, da na aihu sun after a week sun zo suna aiki, kawai sai a shigo a tambaye ni, ya za a yi haka, ya za a yi haka da wannan, in faɗa kuma a yi haka. Ci gaba.
To a yanzu kamar fannin kayan da kike ɗinka, ko da yake ga kayayyaki mun gani a rarrataye, na ga akwai fannin kamar a ce na Turawa, akwai kuma na gargajiya da sauransu. To wanne ne ke ya fi burge ki, kika fi son a ce kin ɗinka?
I think har yanzu I've been battling with that. Sai ga kaman my own calling, kin san kowane fashion house za ki iya identifying ɗinsu da cewa wa'annan da more of English or more of Me, I'm just here, like I play around with the designs.
abu nan.
Kin gane, in naga English, I just feel like, oh, I'm gonna do that. Oh, I can do something and add English and tradition. Kin gane, to combine the two.
Combine, sai ki ga kin fitar da naki yanayi na daban.
Yes, like I have a dress there, zaki ga akwai check a sama da atamfa a kasa.
Wannan.
You understand? So saman shi check is English, kasan shi is native. So and but I do more of bubus and kaftans. But my own creativity in it is the body work. The body work, in na dubi zanin kawai, ina kallon me zan yi a jikin shi that will make it different from that other Ankara out there.
Other brands.
Kin gane? Don atamfa atamfa ne.
To amma yanzu a misali kwastomomin ki wanda kike ma aiki, su suke zaɓen abin da za su ki musu idan suka kawo miki aikin nan, ko a kina yi ne kawai ki rataya kamar haka a siya?
Sukan zaɓa, sukan kuma bari kai kai.
Baki izini ki musu na.
An yanzu ma mutane idonsu ya buɗu sosai. Sun kin san fashion house, we have fashion houses now. It's not like before da zaki je tela ki ɗauko hoto ki bashi, ki ce ka min ka kwafa min wannan style ɗin komai. So yanzu is more of sun ga kamar you are a professional, sai zaki bani wannan lace ɗin, ki ce me kika gani zai yi Kyau da lace ɗin nan is more demanding, ya fi ba da ciwon kai, ya fi ma ki kawo min hoto ki ce ki kwafa min wannan.
zai yi kyau da shi.
But mutane yanzu, yawancin customers ɗina, they just give me wrapper, say, "What do you think, Magali? What do you think will be nice with this? Okay, go and think, go and make something." Wow, in aka ce shi yasa ba bacci.
Ba bacci.
Ina bacci ido na a rufe, but my mind is working.
Saboda kina son ki cimma abin da yawa, so da duk abin da zaki yi su ce ya burge.
Ina tunanin, Eh. So yeah, kana ko ina ina shigan banki ina kallo, ko wucewa na yi na ga ganye, ina tunanin, "Wannan ganyen fulawan za a iya yi ya abu haka a jikin kaya da shi yayi kyau." Yeah.
To ya kike kirkiro styles ɗinki?
Most times fabric ɗinka it determines what I do with it. In na kalla yanzu zan ga, okay, wannan lace, maybe za ki iya zuwa da style da hoto, zan ce miki no, ba zai yi ba.
A matsayinki na ƙwararriya, za ki iya kuma ki ba da shawara.
Eh, sai in ba wannan style da ba zai, an aka yi wani daban zai fi fitarwa.
style da ka kawo ba shi fito da shi, na'am.
Eh, kin gane? So
To amfanin ƙwarewa kenan da.
So ina ga mostly ni styles ina, I just look at the fabric and then think of what do you think you can do with this to just bring it out and make it different from the same fabric that is out there.
To kin ga daga baya can kin ce da kin tashi kina son ki yi wa'annan ayyuka, kuma kika zo kika tafi makaranta. To shin abin da kika karanta yana da dangantaka da wannan yanayin da?
Yeah, contributing sosai. I read international business admin. So business ne har yanzu, kin gani, ka koya marketing and then how to position your brand out there and all that. So I think ko da ma gwamnati ba su bani aiki da wannan karatun ba, Yana amfani a nan sosai sosai sosai, because I just think of, okay, how to position my brand, how do I want my brand to be perceived out there, and the competition.
Sosai,
So how do you go about it? It's something you have read as a business student, kin gane? So it makes life really easy a business, a ɗinkin da akwai 'yar gida nan da take koya, so I see the difference. Ta iya aikin, but in an zo gefen karatu da wani ɗaukan measurement da ne sai kiga akwai matsala.
Kin ga ashe wato ilimi yana da kyau a duk wani abu da zaka yi. Saboda kin gani ko da yanzu, balle ma yanzu ɗinkuna zaki ga a cikin computers ake yin designs, ake Programming, ake fitar da patterns, unlike da sai a ka tsaya ka komi da komi, sai kiga kawai ma an yi printing maka designs ɗinka.
Ana programming. tela
To kin ga shi ma wato ya kamata a ce duk wanda yake son shi ma ya shiga wannan, kar ya ga kamar yanzu level ɗin ɗinki ya wuce yadda ake tsammani.
Ya wuce, Ya wuce sosai.
Dole shi ma sai an To amma kin san a kowane abu da mutum yake yi akwai successes, akwai kuma wasu lokaci sai ka ji ka ce, "Kai, ya ne na fara? Should I continue?" Ko to ya wani stages ne?
In fact, you have touched this.
A wani stages ne kika samu kanki a cikin cewa ma dama kin sani maybe ashe wannan abun zai yi ko ba zai yi ba?
Ah, ai bai daɗe ba kawai na ji I was exhausted. Like na gaji, na gaji kawai na ce me ma yasa na je ɗinki, me yasa? And as time goes by, ɗinki yana son kana practicing.
Sosai.
Kana yi to, and as kana girman, kana employing tailors, kin ga sun fara cire ka a yi da kanka.
Kwarai da gaske.
Kuma as a mother, kina hidiman school, Ga school runs, ga yara, ga mai gida, ga girki, it's not easy.
Yara. Ga girki, Ko ina ana neman Ɗinka, eh.
attention ɗinka. So at a point naga kawai ba balance. My energy is more a business ɗin dan gida. Kuma yara suna kanana. I have my first son is 11 years, the second one is 8, and then my third son is 3. So kinga suna buƙata na gida, attention ɗina.
Sosai sosai.
Ga ɗinkin kuma ga zanuwa sun yi tsada. So in kika matsa kika bar teloli,
Kayan aiki sun zo sun ƙara kuɗi,
ga kayan akwai, ga akwai suna nan, but then su kuma kin ga yanayin fashion business yanzu, tela bai da contact da mai kaya. Ke mai wurin ne kike da contact, so in aka bata kayan ke aka sani, ba tela ba.
Ƙwarai da
So you need to pay attention sosai a wannan kuma abubuwan da suke yi, sannan ga gida.
abubuwan da suke yi gaba ɗaya.
So at a point sai na gaji, dan telolin sai kin kore, kin hana kanki bacci, you come up with a style, sai customer ta kalla, her taste is not your taste. Kuma yawanci ba wai kun saba ba, so baki san personality ta ba.
Sosai sosai.
So kin ga kin kure, kin
Kin yi bakin ƙoƙarin ki, kin mata abin da kika ga cewa ya yi kyau,
sai ki ga sai ya dace, sai ki ga ta kalla su ce, "Kai, why did you do it this way? You should have done it this way." Wow, sai ki ga kawai irin kamar an sace taya, kin gaji, because you'll be more happy and you have more energy to push.
And to please.
In ta ce yes, in ta ce, "Wow, ya yi kyau." Ni I think the first thing I appreciate is the wow kamun kuɗin. In ga kawai in a fuskan ki in ga kin ji daɗi.
Ke dai kawai wato customer satisfaction ki ga sun zama
Yes, first. Yes, kin ji daɗi a fuskan ki, na ga wow, sai ki ga kawai na ji daɗi, sai in ga ban gaji ba. To amma in aka samu situation da customer ba a biya buƙata, abinda customer ke expecting ba shi ya samu ba, sannan tela ko a jikin shi bai damu ba, don ba shi ba ne magana da customer. So in duk yadda kika kare, ke ne zaki je kina turanci, kina sorry ma, sorry, it's not like this, it's like that, da ƙarya da gaskiya duka zaki faɗa, tunda ba ke kika yanka kika yi ba.
Sosai.
Tailor ne. Kuma you will not go there and behave like ba ni na yi ba, tailor ne.
Dole komi za ka ɗauka.
Dole You take responsibility, don ke aka sani, ke aka bawa kayan, kuma sun ga ke ce fashion designer, suka baki kaya. So ya akwai gajiya. At a point na ji kawai na gaji, na ce me yasa na fara wannan? Kawai kila da na yi wani abu daban, ko in saya in sayar ba kawai gashi nan kin gani ki ɗauka in ya miki.
Ya
So ya na ji kawai na ji kamar zan rufe. Har na ga a kawai na ce kai ni na gaji don telolin. Yawanci problem ɗin telolin ne challenge ɗina, ba ma akwai na gida, but then at least you can balance in ka samu ma'aikatan da sun gane me kake so.
Kake so ƙwarai.
Yeah, so akwai gajiya kawai. At a point na ji na gaji zan rufe, but then sai family and friends will be like, "What made you start? Think of that thing that made you start."
Shine.
So that is your drive, keep pushing. Ba za ki zo kin fito Eh, yes, cewa a'a, ba za ki bari ba, dole ki ci gaba da turawa, ai yanzu kika fara ma, yanzu kika fara.
Wato kin samu gudunmawa daga ki, Kuma duk hanyar da za a samu alheri an ce akwai kaya.
Yeah, shine.
Shine.
Ai shine kawai suka ce, because I was already thinking of another business, like, let me just shut down and do something else. And then suka ce ai koma kowanne ma kika yi akwai nashi challenge ɗin.
Akwai challenge, kowanne ƙalubale.
So kowanne yana da challenge ɗin. It's for just for you to just study it and see how you can have a balance. So shine.
To yanzu managing wa'annan teloli, saboda wasu lokuta mukan samu labari a ce ɗinkin ma sai wani ya yayyanka sai ka zo ka neme shi ka rasa, wani daga zan siya abu ya tafi. Duk yanda kai da su an ce ba za ka taɓa satisfying ɗinsu ba. To on their part su ma su wani yanayi ne aka taɓa faruwa da shi ma kika ji kamar?
Oh my God, ai kusan kullum kana cikin yanayi da su. Duk abin da kika musu, duk abin da kika musu, kamar ni teloli na, I try to make them family tunda mun fara daga gida.
Sosai.
So suna shiga gida, suna abin da muka ci a gida shi muke sa musu su ci.
shi za su ci,
So mun zama kaman a family. In kana da issue na gidanka, za ka iya faɗa, za ki ga na ɗauka a kaina, ah, tela na school fees na yaron shi, because I want to believe in yana Hankalin shi a kwance zai yawa aiki na zai yi kyau.
za ka iya gaya mun, zan iya taimaka. Hankalin shi a kwance. Ma aikin ki zai tafi
Amma in hankalin shi ba a kwance ba, in yana da wani matsalan da ya tada mishi hankali,
Zai sa miki hannun riga a wuyan riga.
Yes, so kullum I try to make a balance, like ko da ban yi musu duka ba, sai su ga, za su ga yanda ma na ɗauka kamar nawa ne, sai ki ga already ya ɗan yi calming ɗinsu. So ko da ban yi 100% ba, in na ɗan yi ko 50% ko more, sai ki ga okay, they are good and then ya ɗan sauka, mun ci gaba.
pressure sai ya ɗan sauka kuma,
Amma duk da haka, ran da suka ga dama, kin san mutane ne, Eh, kawai.
Ba ka iya ma mutum.
Kuma suna da wani abin sun da kaman wani spirit ne, in kawai sun ji sun gaji da nan wurin, they just want to try somewhere else, duk yanda kika yi da su. And there are particular styles da kin ga kamar over time kin riga kin training particular person, ya yi mastering da kina ga kawai ko a bacci an ce jefa ma wannan, a ba ne shi zai yi, sai ki ga kawai kin waye gari ya daga jakan shi ya ce shi zai tafi.
su, ya Ce a ba
So
Kin ga a step backward, an mai da kai baya.
Yes, so you have to get somebody else, kuma ki fara training, sai ki ga wancan kila bai gane da sauri yanda wancan ya gane ba.
Yanda wancan Gane ba.
Haka dai yaushe last week har kuka na ina tafiyan gida, kayan wata kayan ashobi ne na aure. To ni in akwai kayan da mai fi damina da in I'm too careful shine ashobi. Kin ga baki yi niyan wani kayan, baki yi niyan ki saya ba.
Sosai.
Ba shiri kika yi ba, kawai bikin ya zo.
Kuma na idon kunya.
kuma Idon kunya, And you want to identify with this family or friends, sai ki ga tela ya disappointing ɗinki.
sai kai.
In fact, that's the main reason why I even go into, like, I have to sew by myself, because tela ba ruwan shi, zai disappointing ɗin shi, ko kina kuka bai dame shi ba.
Saboda kin samun-
Na sha kuka a wurin tela, bai dame shi ba. So the same thing with ashobi. Kawai na kira tailor because ya wancan is perfect in that. Kawai na jefa mishi measurement, gashi, the same outfit, this is the outfit we are making.
Zai yi kuma ba a taɓa samun problem wai an yi fitting wani wuri an samu matsala ba.
Ya abin nan ba.
Kawai ya ce, "Okay, I'm coming ma, I'm coming ma." Ba mu gan shi ba har Thursday, and Saturday ne auren.
Aure.
Thursday night, and har mai kaya ta gaji ta tafi ta auren, bikin a Ibadan. So sai can da dare ina kiran shi, switching off phone. And the next day, Friday, ina tafiyan gida, na ɗauki jaka, na jira har 9 o'clock kawai na ɗauki jaka ina tafiyan gida, har kuka nake a hanya. So I just feel like, why didn't you sew again by yourself? Because they make you comfortable, they push you out. Kin zo kin zama relax, kina zama madam, sai kika bar aikin. So now I'm feeling I have to go back to sewing by myself.
Saboda Abubuwa irin
Situations like this zan iya managing, ba sai na rikice na tada hankali na ita. And at that point other tailors na riga na sallame su, sun tafi, don ba aikin su ba, line din su ba ne. So the situation, zaki ji kawai kaman mai kayan ba za ta understanding Cewa
Ke ba. Tun ma da kika ce ashobi.
Ashobi.
Tana son ta ma ta fito kamar
Ta fito, bata yi niyan siyan lace ɗin nan ba, kila ma ba class ɗin ta ba lace, amma dan bikin yan uwa ko kuma bikin abokanai tana so ta identifying ta saya. To kin ga ba zai yi kyau a ce har an zo ran bikin nan ba ta sa kayan ba.
Gaskiya ne. Ashe dai ana ganin wannan business dai wasu za su ga kamar kawai garaɓasa ake ci, ashe yana tattare da ƙalubale.
Sosai.
Masu kallon mu, yanzu za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. Jama'a, barkanku da dawowa. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna kan shirinmu ne na Kallabi. Kallabi da kun sani shiri ne wanda muke tattaunawa da mata da suka yi fice akan wato kasuwancin su, inda su ma sukan ba da nasu gudunmawa ga al'umma da kuma ma gwamnatin Najeriya, ganin cewa aikin yi yanzu ya zama ya yi karanci. Haka zalika kuma kai ne wannan kasuwancin ka zama mai dogaro ga kanka, kuma gashi ka tallafa ma wasu mutane. Kamar yadda kuka sani daga baya, wato muna Fashion House ne na Magali, wato kuma muna tattaunawa da CEO na wannan fashion din, inda kuma take bamu labarin yadda ta saba da ƙalubale da take fuskanta. Don haka ku sani cewa duk wani abu da akwai alheri a tare da shi, to akwai ƙalubale. Yanzu kuma za mu ci gaba da ji daga gare ta. To a ranki daɗe, yanzu mun ji ƙalubale da kike facing da sauransu. To yanzu a wane yanayi kike son ki ga cewa wannan fashion house ɗinkin nan ya kai nan da shekaru 2, 3 masu zuwa?
Ah, nan shekaru 2, 3, ina son Magali ya zama global business, yadda muna fitar da kayan mu ƙasashen waje.
Kasashen Waje, na'am.
So yeah, kamar yadda na faɗa, we're still growing, we're still growing, and yeah, we hope nan da shekara 2 ko 3 mu fi yadda muke, mu kuma capacity mu ya ƙaru.
Ya ƙaru, na'am.
Ya fi haka. Yeah, it's just that another challenge da yake ɗan rage mu har yanzu shine funds. Fashion business yana son yana buƙatan kuɗi sosai.
Yana buƙatan kuɗi sosai.
Wasu za su ga kaman baya bukatan kuɗi like that, but then kowa da yanda yake son brand ɗin shi
Ya zama.
Ya zama out there, a fuskan duniya.
A fuskan duniya haka,
Yes, okay, I wanted to say that, but I thought maybe it won't be the right word. A fuskan duniya. So yeah, yana bukatan kuɗi, and at this stage muna level da muke because ba mu da wannan kuɗin da muke so mu brand ɗin ya fita, mu kai kasan waje, don ba kawai zaki ɗinka ki kai kasan waje ba. So akwai process, akwai yes.
matakai da ake bi Daban-daban.
So Ba mu da wannan ƙarfin tukuna, but we are hoping nan da shekaru 2, 3 mun samu wannan
daman.
Daman da karuwan Ya mu samu saukin yin, I don't know the right word.
abubuwa. To yanzu Kaman a ma'aikatanki, kina da ma'aikata sun kai mutum nawa?
Ah, yanzu ma'aikata na sun kai mutum bakwai. Yes, wa'anda suke aiki a cikin nan. So don har yanzu wasu ayyukan mukan kai waje mu yi, kaman beaders ɗinmu. So in kin kawo yau, in kin kawo gobe, sun riga sun saba da ayyukan su a waje.
Eh, na san irin da masu irin saka stone
So, kowa da beadwork, sun fi son suna wuraren su kawai, ka tara ka kai musu su yi. But wayanda suke aiki a ciki yanzu muna da bakwai.
To a yanzu a misali akwai matasa da yawa da za su so a ce yau a mu ma mun ga ɗinkunan da Magali take yi, muna son mu zama kamar ita da sauransu. Menene kike son ki gaya musu? Saboda su a tunaninsu ne a ce kin fara daga 2018, kin ga zuwa yanzu shekaru 5 and you are where you are today, za su ga kaman abin kawai Eh mana.
kawai tafiya. Yeah, kawai sun I think always always you have to know yourself. Me kake so, me yake maka daɗin Yes, so it's not because kaga wace tana ɗinki kawai kai tsalle ka shiga ɗinki.
yi a kowane lokaci na. Wato a nan kina nufin ma sai kana da ra'ayin abun, ba wai haka kawai ba.
Ba haka kawai ba, ba haka kawai ba. Ina da kawaye da yawan da kawai suna ji su ba wannan wurin ba ne kawai, kin gane? So you have to have a passion for it first. So in kana da passion din, sai ki ga it makes it easier.
Sosai.
Don ko in challenge din ya zo, sai za ki koma wannan passion din.
Zai sake sa ka sake ci gaba.
sake sake Yawa, in ba haka ba kawai za ki cikin gaji kawai ki bari.
Za ka yi packing up
Eh. So they have to know what they want, and especially a girl child, ya mace. Ina so kowace ya mace ta samu sana'a ta aikin hannu, in ɗinkin ne ta je ta koya. And in ba ta da kuɗin, akwai makarantun koyan ɗinkunan daban-daban at different levels, different stages, depends on wanda karfinta zai iya ɗauka.
Kwarai da gaske. Haka. Zai kai,
Ba wai zaka ce kawai sai Hudaya ko kuma sai na samu kuɗi in je Hudaya. Even Hudaya, she runs a scholarship. Eh, idan kina da passion din, kina so ki yi kuma baki da ƙarfin yi, a platform ɗinta is there. You just write to her, convincing her why me yasa za ta ɗauke ki. So za ki yi bayani ne mai kyau cewa gashi Yawwa.
Da zai gamsar da ita. Kuma ta ga at least kana da
Tana wannan, kana da zeal ɗin, kana so ka yi amma ba ka da ƙarfin yi. So wannan takan ba da dama ma yara su zo su koya. Kamar mata har yanzu, I always always a girl child, because at the end of the day zaki zo ki zama uwa, zaki zo ki zama mata, zaki zo ki zama uwa. So ya kamata kina da financial independence ɗinki is very important. Ba wai kawai a tafi an tafi aure sai kullum sai komai mai gida ya kawo komai kamun. You can support yourself, you support your children, don ke ƴaƴanki ke kallo a gida, "Mama, ina son haka, mama, ina son haka." So mai gida yana Ba sai an jira ba.
Ba sai an jira. Shi ma za a rage mai da sauransu.
Za a rage Yawwa, kin ga za a samu saukin zama. So ko da yaya kankantan ki a fara, ka fara, you can start small.
Yana da
Kamar ni ai na fara da a balconin gidana da keke ɗaya.
Tun a gida.
Kin ga yanzu muna da kekuna kusan shida a sama. Muna neman Ƙari, because muna so mu fara na maza, kayan maza.
ƙari.
So dole za mu ƙara kekuna kuma mu ƙara ma'aikata. So you can start anywhere, you can start small. In baki da ƙarfin zuwa wannan babban fashion school, you can go to the Garki Market. I started there.
I was watching, ban ba ni keke na taɓa, but I was watching, but still akwai abin da ma na koya.
Kuma in kika duba, in baicin kina da wannan din zeal din cewa dama abin da kike da passion for it ne, a lokacin da kika je kika yi karatun ki kika dawo, sai ki ga ma wannan wurin ba za ki iya koyan ɗinki ba. Amma ne ka saukar da kanka ka achieving abin da kake so a rayuwa.
Yes, I want. Har yau in na ga telan da ke koya a wurin shi, sai yana ce shi ogana, sai yana dariya. Yanzu yana so in ba shi aiki, yana son in ɗauke shi ya min aiki. Kinga kuma shi ogana nake kiran shi da na je koya a ƙarƙashin shi.
tunda har ka
Ya so kawai zaka kaskantar da kanka.
Sosai.
Ba ɗaukan kai, ba ɗaukan kai.
Ka cimma burin.
Eh, ka koya, ka fara, ko da yaya kankantan shi ka fara, Allah zai sa hannun shi, sai ki ga kawai abin ya Eh, gaskiya.
Kafin ka sani haka. Wato sai ka dan kara da little commitment.
Yes, you have to commit because you can't just sit down.
kuma patience, Perseverance, an ce akwai haƙuri da naci.
Sosai, sosai.
Don kayayyakin abin nan, kayayyakin ɗinki, accessories da kuke ake amfani da su, yaya tsadan su suke?
Don Eh to,
Hawa hawa ne.
Hawa hawa ne. Depends on wanne kake so ka yi amfani da shi da kuma wani irin ɗinki style kake yi da. So accessories din suna can, kuma sai ki ga the same accessory telan kasuwa ya amfani da shi, the same accessory fashion house sun using, ba za ki san ɗaya ba ne, don yan fashion house maybe sun suna da, no, suna da ma knowledge da ba yanda na siya zan sa shi ba.
Finishing din ko wani
Yes, so I the same accessory kin saya, kin je kin daura a kaya, ni zan saya the same accessory, I will remove something from it and add something to it, and then it became my own. So ba iri ɗaya ba kuma. So za ki ga wani style din kin kalle shi, kina tunanin a'a, wannan yana kama da wannan flower, kina tunanin za ki je ki sayi flower a kasuwa.
Sai kawai ka zama convinced.
Ki ce ba shi bane, ba shi ne.
Wato creativity.
Eh, so kai you just do something different to it, and you make it your own.
Ka ƙirƙiro naka daban,
Yeah, had the same thing, the style, zaki ga mutane yawanci zaki ga the same style ake repeating. You go on social media, you go on the internet, zaki ga wasu styles in tun 1950s ana dawowa da su ne yanzu, sai ki ga an cire wani abu, an kara wani abu, an cire wani abu, an kara wani abu.
Ana ƙara.
Haka dai, haka da accessories din, amma dai da tsada, suna ta daɗa karuwa a kasuwa yanzu da tun rikicin dola.
Karuwa.
Yanzu dai gashi dai an zo kuma fuel, duk dai yana ta hawa.
Allah dai ya ba mu sa'a da kuma yadda za a yi.
Amin, amin. Amin.
To a yanzu in general, menene zaki, wani sako ne zaki ba wa matasa ma gabaki ɗaya, ba ma a ce mata kaɗai ba, hadda yara maza, saboda su ma mazan yanzu idan su ma ba su da abin yi, ko da a ce at the end ke mace kin aure mutum yana abin nan, wani lokaci su ma yana da kyau a ce su ma suna da abin nan, sana'a, abin da za su dogara da shi, ko da a ce ma suna aiki da sauransu.
mata Sana'a.
To sako ta musamman.
Shawara na ma matasa shine su koya, su yi sana'a, su koya aikin hannu. Ba za ka ce ga particular business da zai yi ba, ko kawai kar ka je kana wani shaye-shaye, kana bin bad friends. Ka nema wani abu ko da kaɗan ne da zai taimake ka.
zai taimaki rayuwanka.
Kuma ko a anguwa ne kake zama, kaga in mutanen anguwan sun ga wannan yaron fa yana da kwazon yin abu, ko da mota kake taimakon neighbor wankewa, zai ga, zai tambaye ka me za ka iya yi. So from there zai iya ce, "Oh, because yaron nan na da hankali, yana da kwazon aiki, bari in supporting din shi."
Sosai.
The same thing ya mace, ba kawai a yi ta yawo a bi kawaye ko a ce za a yi, babu.
Ko kuma ta ce ai tun da ni zan yi aure.
Eh, aure ba, a'a, ai ba aure bane ƙarshen rayuwa. So eh, wani wani makaranta ne Daban, exactly.
Dan auren ma zaman shi Iyaya daban.
So it's better ka yi preparing kanka ta samu abin yi. At all time ina faɗa, youth su samu abin yi, komin kankantan shi, ka samu abin yi. In kana yi, sai ki ga kawai Allah ya sa albarka.
Kwarai da gaske.
Ko yan uwa a anguwa sai su ga sun taimake ka, ko kuma Yan uwananka.
Haka.
Sai su ce, "A wannan yaron wane na gani, a dan uwan babana ya bani haka, dan uwan mamana ya bani haka," dan an ga kwazon, a ga kwazon, ko da me ne kake yi, ko da no matter how little it is, you just put your energy to it and do it, do the right thing at all time. That's just it.
Na'am. A CEO na Magali, da fatan kin ji daɗin wannan waƙa da Ali Jita ya sake miki na manyan mata, kuma da fatan idan muka sake gayyatan ki a wannan zaure domin mu sake ji yadda aka samu ci gaba, da kuma kilan wasu a cikin waɗannan tattauna da muka yi za su so a ce su ma sun zo wurinki domin su ɗauki darasi, su ma su zama kamar yadda kika zama. To muna miki godiya, kuma da fatan Allah Ubangiji ya buɗa miki a business ɗinki.
Amin.
Nan da shekara 2, 3 ya kasance idan za a yi fashion abin nan ya kasance, tun da kinga Hudayya ma har Dubai ta je ta yi da sauransu.
Har
Yawa, ita ma ta fara daga wani wuri ne. Don haka Ubangiji Allah ya sa ke ma business ɗinki ya kai inda kike tsammani a rayuwanki.
Na gode.
Duka duka masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na Kallabi a yau, tare da ni mai gabatar muku da wannan shiri, Fatima Abubakar, da kuma babban bakuwata, wato ita ce CEO na Magali Fashion. Nake ce muku ku huta lafiya.